Allah ya kare mana imanin 'ya'yanmu a duk inda suke, Allah ya kare su. Ya Allah, mu ci gaba da yi musu addu'a. Karatun na ya zama mana kamar dole na zamanin nan ko bayan na addini, dole mu tura 'ya'yanmu su yi wannan karatun. To amma ga ƙalubale da ake fuskanta, sai addu'a ma. Ka tarbiyantar da 'ya'yanka kuma ka bin su da addu'a. Kar ka ainihin tsaya ka yi shiru, ka yi ta bin su da addu'a, ka koya musu addu'o'i na safe da yamma, da na fita, da na kwanciya bacci, da dai shauransu. Kar ka sake 'ya'yanka haka kawai kara zube. So Allah ya kare mana imaninsu, Allah ya kare mana lafiyansu, Allah ya kare mana ainihin wato mutuncinsu, Allah kuma ya sanya albarka cikin duk abin da suke karantawa. Kar ka damu idan an ce ka nemi medicine ma 'yarka ko ɗanka, sai aka ba shi agric ko aka ba ta agric. Allah ya fi ka sanin dalilin da ya hana ta medicine ya ba ta agric. Ka ce Allah ya yi albarka, je ki karanta. Albarka ake nema, ba ainihin girman certificate ba. Yanzu akwai, na san waɗanda suka karanci medicine suna zaune, sai dai private su ɗauke su aiki. Na san waɗanda suka karanta history, wallahi wani miloniya ne, amma history ya karanta. Me a history za ka haɗa shi da medicine? Babu. So albarka ake nema. Akwai wani kurtun ɗan sanda da na sani, yana gama training sai wani gwamna ya ɗauke shi kan duk inda gwamna zai tafi da shi ake tafiya. Ga inspector na can na fama ko shi kuma ya gina gidaje, ya sayi motan hawa, ya kai uwarsa aikin hajji, ya kai ubansa aikin hajji, ya je aikin hajji, ya kai matansa, ya kai wansa, ya kai kaninsa. Ga wani can ASP yana zanne, ko ainihin Kano bai taba zuwa ba. Don haka albarkan abu ake nema, ba wai mai yawa ba. So Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.